NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Allah ya kawo mu, shekara ya kawo mu, daga birnin Daura zuwa Katsinar Dikko har ma da birnin Zazzau. Duk labarin iri guda ne na yadda aka gudanar da hawan sallah a ƙasar Hausa. Hawan sallah daɗaɗɗiyar al'ada ce a ƙasar Hausa mai ban sha'awa da ƙayatarwa, domin takan jawo hankalin masu yawon buɗe ido har daga ƙasashen waje. Wannan shine jigon rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji na wannan mako tare da ni Ruƙayyatu 'yar Naja'it. Yadda ake gudanar da hawan sallah cikin ado da ƙasaita a ƙasar Hausa na ci gaba da jawo hankalin masu yawon buɗe ido daga ƙasashen duniya. A yayin da wasu masarautun ke gudanar da hawan daushe, su kuwa 'yan birnin Daura hawan magajiya suke gudanarwa. To, ko yaya hawan ya kasance na wannan shekara? Duk da shirin Gani Ya Kori Ji ya hango manyan baƙi masu jajayen kunnuwa. Usaini Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Wani muhimmin ɓangare ne na bikin sallah a masarautar Daura mai ɗimbin tarihi da ake gudanar da hawan magajiya rana ta biyu na bikin sallah. Mai Martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar, wanda a wannan karo ya hau mota don gudanar da hawan, ya jagoranci masu riƙe da sarautu na masarautar da mahaya dawakai, yana karɓar gaisuwa daga al'umma a wani ɓangare na bikin sallah.
Mai Martaba Sarki ne ya taho wannan babban rumfa inda mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma ambasadojin ƙasashen waje wanda suka zo musamman domin girmama wannan rana. Daga shamaki na riƙe da sandar girma mai daraja ta ɗaya, ban ƙasa rataye da takobin Bayajidda riƙe da ɗan yanka wadda Abagayawa suka ƙera masa ka ba Bayajidda domin ya yi guzuri irin alkhairin da ya masa. Domin gudanar da aikin gado. Har yanzu tawaga ce ta mai girma magajin garin Daura, Alhaji Musa Umar. Da girmama da mahaya yammacin gari da makwabta Sir of Rijiyar Tsamiya. Har yanzu tawaga
Gwamna Dikko Umar Radda, wanda ya jagoranci wasu daga cikin jakadu na ƙasashen ƙetare don su gane wa idanunsu ire-iren al'adu da muke da su, ya yaba da yadda aka gudanar da hawan tare da nanata ƙudurin gwamnatinsa na ƙara inganta al'adu na masarautun da ke jihar Katsina.
Ya mai martaba, tare da ni akwai ambasadoji na ƙasashen duniya guda 17 da suka zo wannan jiha tamu domin su kalli hawan sallah, su kalli al'adunmu.
Baƙi da masu fatan alheri sun bayyana hawan sallar da cewar ya ƙayatar.
Tsakani da Allah, hawa ya yi kyau. An hau lafiya, an sauka lafiya. Mu ba mu da wani abu da za mu ce ma mai girma gwamna, ya karrama mu, ya martaba mu, ya mutunta mu, ya maido da martaba ta sarauta.
Hawan da aka yi ya burge kowa, kuma an yi taro kamar ana sallar gani. Tunda nake kallon sallar ƙaramar sallah tunda aka haife ni har zuwa yau, ban taɓa ganin wanda aka yi taro ba mutane suka haɗu kamar wannan sallar. Wannan ya nuna cewa gaskiya mutane suna jin daɗin yadda ainihin shugabancin masarautar Daura ke tafiya.
Tsakanina da Allah da ya halicce ni, duk da ƙasa babu kuɗi, amma hakimai sun burge mu, sun burge wannan hawan, kuma sun burge al'umma cikin garin Daura da kuma baƙi da muka samu daga ƙasashen waje, musamman irin ambasadojin nan da suka zo. Mai girma gwamna ya gayyace su daga waje, ya zo da su, sun ji daɗin wannan abu kuma sun yi nishaɗi, kuma lallai an nuna musu gargajiya.
Daga birnin Daura sai kuma Katsinan Dikko, inda su ma aka gudanar da ƙayataccen hawan sallah, abin sai wanda ya gani, kamar yadda wakilin Gani ya Koriji ya aiko mana.
Hawan bariki ɗaya daga cikin manyan bukukuwan da ake gudanarwa a lokacin bikin sallah, wanda ke ƙunshe da gagarumin jerin gwanon dawakai ƙarƙashin jagorancin sarki da 'yan fadarsa. A yayin taron, Sarkin Katsina Abdulmumini Kabir Usman ya fito cikin ado da banƙaye tare da hakimai, masu sarauta da kuma dawakai da ake yi wa ado cikin ƙayatattun kaya. Wannan biki mai ƙayatarwa na cike da dawakan da ake yi wa kwalliya, tufafin gargajiya da kuma sautin ganguna da kakaki wanda ke nuni da yanayi na farin ciki da alfahari ga 'yan Katsina da kuma baƙi.
Na Ingawa, wato Jafan Katsina, hakimin Ingawa, Alhaji Abubakar Sarkin Fulani.
Abubuwan nishaɗi da ke ƙara armashi sun haɗa da raye-rayen gargajiya, waƙoƙi, kaɗe-kaɗe da kuma wasannin masu barkwanci na gargajiya waɗanda ke ƙara wa bikin armashi. Mahalarta da dama sun bayyana cewa wannan biki ba kawai yana nuni ga al'adun gargajiya ba ne, har ma yana ƙara danƙon zumunci da bunƙasa yawon buɗe ido a jihar.
Akwai abubuwa da dama da aka yi waɗanda suka ƙara ma abin kyau. Kaɗan daga cikinsu, ba zan manta ba, shekarar ta gabata mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya gayyato ambasadoji na ƙasashe kusan guda 9 zuwa 10. To saboda ci gaban da aka samu bana, cikin hukuncin Allah sai ga ina ji kusan guda 18.
Tsare-tsaren da ake yi na maido martaba hawan sallan nan da na gargajiya da al'adunmu yana ƙoƙari gaskiya.
Hawan bariki na ci gaba da kasancewa wata muhimmiyar al'ada wadda ke jawo ɗimbin jama'a da ke tururuwa duk shekara domin kallon wannan gagarumin biki na tarihi.
To, abin namu maganin akwabe mu. Idan muka leƙa masarautar Zazzau, kasan Zaria birnin ilimi ne. Wannan ya sanya hawan daushe a birnin Zazzau ya fita daban da sauran masarautu ta fuskar mahaya, adon dawakai da kuma kilisar dawakai. Wakilinmu Sagir Muhammad Awal ya kasa ya tsare kuma ga abin da ya haɗa mana akan hawan daushe.
Hawan daushe daɗaɗɗiyar al'ada ce wacce ake gudanar da ita a masarautar Zazzau shekaru aru-aru. Ana gudanar da hawan daushe ne a masarautar Zazzau kwanaki 2 bayan sallah, wanda hakan yake alamta ƙarshen hidimomin sallah a lardin.
Hawa ce wacce ake nuna al'adu a inda hakimai tare da sauran masu riƙe da sarauta tare da sauran mahaya suke nuna ƙwarewa yadda ake amfani da dawakai domin burge 'yan kallo.
Jagaban matan Zazzau, magaji abokin sarki, magaji abokin dodo. Kakansa Roman ne, yar Malam Musa.
Kuma ɗan majalisar mai zaɓen sarki a majalisar Sarkin Zazzau.
Wakilin Galadiman Zazzau.
Na yi farin ciki a yanayin da ganin abin da na gani yanzu, saboda yana nuna al'adunmu na gargajiya na arewa kuma na Zaria in particular. Kuma irin wannan abu ya faru ne saboda zaman lafiya da muke yi, don idan da ba zaman lafiya ba za a zo a yi wannan taro ba. Kuma duk wanda ya zo wannan wuri daga cikin Najeriya da wajen Najeriya zai ga lalle wannan al'ada tamu ko al'adun da muke nunawa al'adu ne na ƙwarai, kuma yana nuna mutane ne mu wanda muke zama cikin farin ciki, muna kuma zama tare da juna ba tare da wani matsala ba.
Wannan babban alama ne na irin namijin ƙoƙarin da mai martaba yake yi na tabbatar da ɗabbaka al'ada da ya shekara ɗaruruwa a sarakuna daban-daban. Shi a matsayin shi na sarki mai martaba na 19 ya ƙara inganta ƙawata abin. Layi gashi yau taro ya yi taro, ga baƙi nan daga dukkan faɗin duniya da jihohin kudancin Najeriya, ga kuma ma masu haɗin gwiwa da suka zo, masu kamfanoni da sauransu. Wannan abin sha'awa ne, kuma muna alfahari da mai martaba. Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ci gaba da mai jagora.
Ba kasafai ake gudanar da jawabai ba a gurin hawan daushe, sai dai guri ne inda ake nuna al'adu tare da miƙa jinjina ga sarki.
Aliyu su ne suke kan gaɓar wucewa. Sai tawaga na shi ke kan gaɓar wucewa.
Hawan daushe ya kasance daɗaɗɗiyar al'ada a masarautar Zazzau wacce ya kamata a alkinta ta domin yara 'yan baya.
Masu kallo, kar in cika ku da barin baki, a daidai wannan lokaci zan numfasa in ɗan kurɓurwa, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
Idan kika kalla matar shi wata, ke kanki ke kin ji kunyar kanki.
Rayuwa tana da da'ira, abinda ka shuka yau gobe zai dawo gare ka.
In aka ce magana so an gama komai gaskiya.
Soyayya, gwagwarmaya, nasara da ƙalubale, labaran da suke kama da rayuwar mu ta yau da kullum.
Kuskuren da mata suke yi ko sai mace ɗaura aikinta a saman aurenta.
Da'irar Rayuwa shiri ne da zai taɓa zuciyarka, ya buɗe idanunka, ya sa ka sake tunani.
Aboki ya kamata shi ma ya zo ya sami kai tsaye ya tambaye ka maka ce maka hakkina ne ka mun wannan.
Kada ka bari a baka labari. Shirin zai zo muku ranar Talata ƙarfe 8 na dare, Alhamis ƙarfe 6 na yamma, Asabar ƙarfe 2:30 na rana. Da'irar Rayuwa Inda labari ya haɗu da gaskiyar rayuwa.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu kuma a bar alfaharinku. Idan muka leƙa jihar Gombe, a ainihin masarautar Gombe, ana ƙarƙare bukukuwan sallah ne ta hawan Tudun Wada, wanda shi ma ya kasance wani dandali na baje kolin al'adu. Sai dai na san masu kallo za su so su san yadda ake gudanar da wannan hawa, kuma mai ya bambanta shi da sauran masarautun arewacin Najeriya. Amma ba ni zan yi kiɗan kuma in yi rawan ba. Bari in haɗa ku da wakilinmu Abu Ubaida Ɗan Juma Ladan domin samun cikakken wannan rahoto.
Hawan Tudun Wada, wanda yake cike da tarihi, ƙayatarwa da kuma nuna ƙarshen bukukuwan hawan sallah na wannan shekara na shekarar 2026 a jihar Gombe, inda ya jawo ɗimbin jama'a daga ciki da wajen jihar. Tudun Wada wuri ne na tarihi da ke ɗauke da fadar Sarkin Gombe, ya cika da armashi da hasken al'adu da gargajiya, yayin da mahaya dawakai, masu sarautun gargajiya da hakimai suka fito cikin ƙayatarwa da kuma ɗaukaka. Mazauna da baƙi sun taru cikin farin ciki domin shaida wannan biki na hawan sallah, wanda ya nuna ɗimbin al'adun gargajiya da haɗin kan al'umma, musamman a wannan fitowa ta Tudun Wada.
To, assalamu alaikum, sunana Allajijo Dan Manci. Yau muna cikin farin cikin da ba zai taɓa misaltuwa ba.
Aishatu Idris Ajiya. Gaskiya muna godiya wa Allah da irin taron da aka yi yau ɗin nan. Muna kuma goyon bayan sarkinmu, babanmu, Allah ya kare shi, Allah ta riko.
Ka abu ya burge ni sosai, farin ciki da sallah, komai ya burge ni, komai inot wallahi. Ina fata alkhairi.
Saboda wannan fita ce ta unguwarmu, fita ce ta Tudun Wada, fita ce ta alfahari. Domin ko shi kanshi Sarkin Gombe yana jin daɗin wannan zagaye na unguwan Tudun Wada.
Bikin ba wai kawai yana haskaka muhimmancin al'adun hawan sallah ba ne, har ma yana ƙarfafa buƙatar kiyaye tsarin gargajiya domin amfanin al'ummomi masu zuwa.
Kuma kamar yadda aka sani, wajen raya al'adu Gombe ta yi na ɗaya wajen daba a Najeriya. Saboda haka babu wata abin nan da take game da ita.
Idan ka duba, an yi bukukuwa na wajen kwana 3 na hawa, kwana 1 na gaisuwa. Idan ka lura da yawan mutanen da suka fito a duka waɗannan bukukuwa guda uku, da ran sallah da kuma jiya hawan gidan gwamnati da kuma yau hawan Tudun Wada, in ka duba aƙalla ba za ka rasa mutum miliyan 2 zuwa 3 wanda suka fito don su kalli wannan al'ada da ake yi ba.
Gombe gari ne wanda, Gombe State gaba ɗaya gari ne wanda an yi designing ɗinta da kuma da ƙuduri da niyya. An yi designing ɗinta ta kasance gari ne na kowa. Akwai Bayarbe, akwai Inyamuri, akwai Angas. A fadan mu akwai sarkin Angas, akwai sarkin Yarbawa, akwai sarkin Inyamurai. Kowa kuma ya shigo fadan nan zai abun da ya ga dama. Saboda haka shi yasa kake ga akwai ci gaba da kuma kwanciyar hankali a Gombe tsakanin duk kabilu da kuma addinai.
Ta Tudun Wada ita ne inda fadan Gombe take. To nan kamar hawa ne na cikin gida. So mai martaba ya ga ya kamata a ce su mutanen Tudun Wada su ma a yi musu daba na musamman. To lalle wannan daba na Tudun Wada ɗin ya dawo kamar shi ne ma ya fi kowanne ƙayatarwa.
Bayan ga kyan ado, lemar sarki tana da muhimmiyar ma'ana a tarihi domin tana wakiltar shugabanci, kariya da ci gaba da al'ada. Bayyanarta a hawan Tudun Wada na tunatar da jama'a gadon tarihi mai ɗorewa na masarautar da kuma irin girmamawar da ake bai wa sarakunan gargajiya a jihar Gombe.
Da jirgin shirin Gani Ya Kori Ji ya sauka a masarautar Dutse na jihar Jigawa domin shaida bikin sallah, abin gwanin sha'awa, domin baya ga hawan dawakai da kiɗe-kiɗe da al'adu daban-daban na Najeriya, an gabatar da jawabi domin baiwa 'yan Najeriya haƙuri na halin matsi da ake ciki.
Sani Labaran Salisu ne ya haɗa mana wannan rahoto akan yadda hawan Badiki ya kasance a garin Dutse.
Taron ya samu halartar Sarkin Dutse Hamim Nuhu Sunusi, wanda ya kai gaisuwar sallah ga gwamnan jihar a filin Muhammadu Sanusi Durbar Ground a matsayin wani ɓangare na bukukuwan ƙaramar sallah a masarautar. Gwamna Umar Namadi ya tabbatar wa al'umma cewa gwamnatocin tarayya da na jiha suna ɗaukar mataki domin daidaita tattalin arziki tare da rage wa jama'a wahalhalu. Ya ƙara da cewa gwamnatin Jigawa na ƙaddamar da sabbin tsare-tsaren tallafi ga manoma domin rage kuɗin noma da kuma ƙara yawan amfanin gona ta yadda noma zai zama mai riba. Gwamnan ya kuma buƙaci mazauna jihar da su mallaki katin zaɓe na dindindin, yana mai bayyana shi a matsayin muhimmin kayan aiki wajen zaɓen shugabanni na gari masu kishin inganta rayuwar jama'a.
Noma shine babban jarin al'ummar jihar Jigawa. Kuma muna sane da irin halin da lamarin noma ya shiga a ƙasar nan. Mutane suna noma suna asara, ba sa samun riba. Amma ina son tabbatar wa al'umma cewa wannan al'amarin wani abu ne na wucin gadi. Mu a matsayinmu na gwamnati muna nan muna ƙoƙari za mu fito da abubuwan da za mu yi domin mu ƙara tallafa wa talaka cewar idan ya yi noma, duk halin da ake ciki talaka sai ya samu riba, sai ya samu abin da yake so. Za mu fito da tsare-tsare in Allah ya yarda, tun daga noman ranar da za a yi na shinkafa na wannan shekarar, in Allah ya yarda za mu fito da tsare-tsaren da za su taimaka wa talaka, kuma mu tabbatar cewa talaka ya yi noma kuma ya samu riba a noman da yake in Allah ya yarda. Abu guda ɗaya shine, idan muka ƙi yin noman nan ba za a samu abinci ba. Idan kuma aka samu ƙarancin abinci, to dole abinci ya yi tsada. Idan kuma abinci ya tsada, to mun shiga wahala. Saboda haka don Allah jama'a a daure a koma gona ɗin nan. Mun san abubuwan da suke sa mutane talaka suke faɗuwa a noma. Maganar taki ce da tsada, maganar abubuwa. Insha Allah za mu kawo abubuwan, za mu kawo sauƙin da yake talaka ba zai yi da na sani ba ya noma. An samu ƙarin farashi na mai saboda hatsaniyar da take faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wannan ƙarin farashi na mai lalle zai ɗora wahala akan al'ummar mu. Amma shugaban ƙasa ce gwamnati tana nan za ta fito da abubuwan da za su rage wannan wahala na tsadar mai domin a taimaka al'umma. Saboda haka da Allah a yi haƙuri, wannan tsada da ta zo ta mai, wanda yake mun san tsadar mai ɗin nan zai ƙara tsadar abubuwa da yawa. To insha Allah mai girma shugaban ƙasa ya ce akwai abubuwan da za a bujuro da su wanda za su sauƙaƙa wa talaka, kuma in Allah ya yarda wannan tsadar mai ma da ta, in Allah ya yarda abu ne na wucin gadi, ba daɗewa zai ba, cikin yardar Ubangiji za a samu waraka insha Allah.
A nasa jawabin, Sarkin Dutse ya yaba wa Shugaban Ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin jihar bisa ƙoƙarinsu na ci gaban ƙasa tare da yin addu'ar zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban Najeriya.
Duk lokacin da muka yi tunanin za mu zo da wani buƙatu na al'ummarmu, sai mu ga gwamnati ta yi. Saboda haka iyakaci wannan karan ma mu ma godiya. Babbar godiya ta farko, aikin titi da aka yi daga kan babban titin Sani Abacha Way har zuwa ƙofar fada ta, wadda aka faɗaɗa ta kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ba ƙaramin ci gaba ya kawo al'ummarmu a wannan waje ba. Kuma duk wanda ya san hanyar shigowa gari a da, a yanzu ya zo, ba sai ya zo ƙofar gidanka zai san ya shigo Dutse ba. Tun daga Fanisau zai fara ganin ci gaba na gine-gine da ake yi dama da hagu, wadda yake nuna cewa lalle an shigo gari. Wadda da in dare ya yi, in ba roundabout ɗin gidanka aka zo ba a sani an shigo Dutse. Duk irin wannan ci gaban suna nan Ga asibitoci a duk garuruwa da ƙauyuka da aka yi, wadda an sa musu kwamfutoci, an haɗa, an ɗora su kan yanar gizo, wadda da duk ba mu taɓa gani ba. Yanzu an sauƙaƙar mana, an sauƙaƙarwa da al'ummarmu, musamman wadda suke neman kula ta gaggawa. Saboda haka duk irin wannan abubuwan ci gaba ne a ƙarƙashin mulkinka, wadda kuma muke na'am da shi. Abubuwa da yawa an yi mana, ba iyaka. Wasu ba sai mun faɗa ba saboda al'umma ma duk sun gani. Saboda haka mu tsakaninmu da kai sai dai mu ci gaba da ma addu'a. Allah ya ma jagora. Kada Allah ya gajiyar da kai.
Jerin hawan bariki mai ƙayatarwa ya nuna al'adun gargajiya masu armashi, inda sarkin, hakimai da masu sarauta suka fito cikin tufafin alfarma, suna hawan dawaki tare da kiɗan ganguna da sarewa. Taron ya ci gaba da zama wata alama ta haɗin kai, al'adu da kuma ɗorewar shugabanci a jihar Jigawa.
Masu kallo, a daidai wannan lokaci zan naɗa tabarman shirin domin shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. Sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni taku har a kullum Ruƙayyatu 'yar Naja'it nake cewa ku huta lafiya.